'Yan uwa, a yau Juma'a 20 ga watan Jumadal Akhir, hijirar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi na da shekara 1444, wanda ya daidai da 13 ga watan 1 miladiya 2023 in ya inganta. Huɗubar mu ta yau ci gaba ne da wayar da kai da bayani game da wani ɓangare na tarihin rayuwar ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, kamar yadda malamai suka rubuta. Ya ku ‘yan uwa muminai masu albarka, hakika ni da ku gaba ɗaya mu taru mu ji tsoron Allah maɗaukakin sarki matukan jin tsoronsa, kuma mu kula da shi, mu kiyaye shi kulawa da kiyayewa ta wanda ya san Ubangijinsa yana jinsa kuma yana kallonsa. Ya ku ‘yan uwa muminai masu albarka, mun ji har Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kafa wata jaririyar daular musulunci, ya kuma samar da wasu hanyoyi waɗanda za su taimaka wurin kafuwar wannan daula ta musulunci ta tsaya da ƙafarta, ta ƙasaita, ta bunƙasa, ta haɓaka har ma ta buwaya, ya zan babu wanda ya isa kuma ya taɓa ta. Mun ji yadda Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya riƙa samar da hanyoyi, sannan kuma mun ji yadda sahabban Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, su kuma yardar Allah ta tabbata a gare su, suka riƙi wannan al'amari da matuƙar muhimmanci. Mun ga yadda Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ƙulla ‘yan uwantaka tsakanin muhajirai da ansar. Mun ga yadda ya kalli ɓangaren abin da ya shafi tattalin arziki. Mun ga yadda ya mayar da hankali wurin karantarwa da koyarwa. Mun ji kuma Allah maɗaukakin sarki ya fara saukar da Alƙur'ani mai girma domin bayanin hukunce-hukunce na shari'a waɗanda a lokacin da ake rayuwar Makka duka waɗannan ba a kai gare su ba tukuna. Mun ji cewa Allah mabuwayi da ɗaukaka ya shar'anta kiran sallah. Mun ji cewa Allah mabuwayi da ɗaukaka ya shar'anta azumi. Mun ji ya farlanta zakkar kono. Mun ji ya farlanta zakka ta dukiya da ake fitarwa a bisa tsarin da shari'ar musulunci ta tabbatar ta kuma yi bayani. Ya ku ‘yan uwa muminai masu albarka, wannan a ɓangaren Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama kenan da sahabbansa. To yaya ɓangaren waɗanda a dalilinsu ne Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya bar garin Makka? Shin yanzu sun mayar da wuƙaƙensu a kube, sun zubar da makamansu, ko me ya faru? Waɗannan mutane mushrikan Makka, bayan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi hijira, ya bar garin Makka ya koma Madina, suna bibiya kuma suna samun cikakkun bayanai na irin halin da yake ciki da shi da sahabbansa da kuma wannan addini da ya zo yana kira zuwa gare shi. Hakika irin labaran da suke ji, labarai ne masu tunzura su, labarai ne masu sa musu baƙin ciki da takaici da damuwa. Sun ga irin azabtarwa da suka yi wa waɗannan bayin Allah a garin Makka. Yanzu kuma gashi sun tafi garin Madina, sun samu irin wannan matsayi. Idan aka ƙyale su, to abin da zai faru shine za su kafa daular da za ta buwayi dukkan wata daula ta kafirci. A don haka suka yi yunƙuri iya yunƙuri domin su ci gaba daga inda suka tsaya na bin hanyoyi, na shirya maƙarƙashiya da kutungwila da makirci da dukkan wata hanya ta yaudara da ha'inci, dan dai su ga sun cutar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ma su kai ga matakin kashe shi gaba ɗaya. Daga cikin irin waɗannan abubuwa da suka yi, su ne suka haifar kuma suka gadar, suka halasta a yi musu irin abin da aka yi musu, wanda za mu ji a gaba, na a tare ayarinsu na fatake da nufin a ƙwace dukiyar da suka tafi suka yi fatauci da ita. Amma a yanzu dai su aka bari su suke faɗan, har yanzu ba a fara tanka su ba, domin Allah maɗaukakin sarki bai ce a yi ba.
A har kullum ana gaya wa Annabi da sahabbai su yi haƙuri, su bi Allah maɗaukakin sarki. Su kuma sun ma ƙosa a ce musu yanzu an ba su dama, duk wanda ya ce musu kule, su su ce da shi cas. Amma Allah maɗaukakin sarki yana bin abubuwa ne, komai akwai inda ya ƙaddara shi da kuma lokacin da ya tsara faruwarsa, domin Allah shi ne mai hikima da ba ta da iyaka, ba ta da ƙarshe. Komai kuma ya yi a cikin ibada ko a cikin ƙaddararsa, akwai hikima a cikinsa. Sai dai wanda ya sani ya sani, wanda kuma bai sani ba, to shi bai sani ba. Waɗannan mushrikan Makka ba su farka daga wancan ɗimuwa da zalunci da halaka da suke ciki ba, ba su kame daga irin ayyuka na ta'addanci da suka aikata ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai a lokacin da suke rayuwa a garin Makka ba. A'a, takaicinsu ya ƙaru ne, domin abin da suke nema su murƙushe tun a gida yanzu ya kucce, ya kuma je ya fara bunƙasa da haɓaka, ya samu masauki, ya samu mazauni, har ma ya samu inda za a iya kiran shi kai tsaye nashi ne, ya kafa daula a garin Madina. Wannan ya sanya suka zauna suka yi tunani, yanzu me ya kamata a yi? Suna da cikakkiyar masaniya da labarin cewa akwai Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Salul. Kafin hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, mutanen Madina duka sun amince, an yarda shi za a naɗa shi a matsayin sarkin Madina. Larabawan Ausu da Larabawan Khazraju duka sun amince da haka. Yana shirye-shiryen a naɗa shi a matsayin sarkin Madina, sai ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi hijira, ya zo garin Madina a matsayin wanda zai tare a garin. To dama ai ko a magana ana cewa idan har mai wuri ya zo, to mai tabarwa naɗewa yake ko? To yanzu mai wurin ya zo, dole wancan mai tabarman yana so ko baya so, haka ya naɗe tabarmarsa ya koma gefe ya zama ɗan kallo. Wannan abin yana nan yana damunsa a rai. Mushrikan Makka sun san da haka, da suka tashi sai suka rubuta wasiƙa a matsayin wannan shi Abdullahi ɗan Ubayyi ɗan Salul, a matsayin shi na shugaban mutanen Madina gaba ɗaya, kafin hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, suka rubuta masa takarda, suka yi amfani da wani irin harshe mai kaifin gaske. Irin abin da suka rubuta masa a takardar: hakika mun ji labari kun ba da matsuguni, masauki ga wannan mutumin namu, to muna rantse muku da Allah, mu abin da muka ɗaura na ɗamarar yaƙinsa ba mu kwance ba, kuma ba za mu kwance ba. Wallahi ko dai mu zo mu yaƙe shi a garinku na Madina mu haɗa da ku, ko kuma ku ku tattara ku kore shi ku raba shi daga garin Madina. Idan ba ku yi haka ba, za mu haɗa wata rundunar yaƙi da za mu tunkaro garin Madina da wannan rundunar yaƙin gaba ɗayanta. Idan muka zo, duk wani namiji da ya isa yaƙi sai mun kashe shi, kuma duk wata mace ta zama baiwa ko kuyanga. Abin da za mu yi muku kenan, ko dai ku ɗauki mataki ko kuma abin da zai faru kenan. Yanzu an ba su zaɓi biyu. Zaɓi na farko, su kori Annabi sallallahu alaihi wasallama da sahabbai daga garin Madina. Zaɓi na biyu, in ba su yi wancan ba, za a yaƙe su. Sai kuma zaɓin shi na uku, wanda nashi ne dama, shi yana neman dalili da sanadi da zai baiwa Annabi sallallahu alaihi wasallama matsala a garin Madina, domin wancan damar da ta kubce masa yana tunanin akwai yiwuwar ta sake dawowa a gare shi. Lokacin da wannan takarda ta isa zuwa gare shi, shi da mutanensa mushrikai, dan a lokacin bai ma yi ƙaryar cewa ya musulunta ba. A wannan lokacin sai Abdullahi ɗan Ubay ɗan Salul ya amsa wannan kira, ya tashi dan ya bi umurnin mushrikan Makka. Dama yana jin haushin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yana kuma kulle da shi saboda yana ganin shi ne ya hana shi kaiwa ga matsayin da ya kamata a ce ya kai. A nan ne Abdulrahman ɗan Ka'ab, Allah ya ƙara masa yarda, yake ba da labari, ya ce lokacin da wannan takarda ta iske Abdullahi ɗan Ubayyu ɗan Salul, sai ya tashi da shi da sauran ‘yan uwansa maguzawa masu bautar gumaka, suka haɗa kai, suka kuma haɗa runduna, suka fara tattaunawa Da shirya yadda za su yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sahabbansa, su kuma kore shi daga garin Madina. Da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ji labarin haka, bai zauna ya zira musu ido ba, sai ya fito ya fuskance su a inda suke taruwa suke gangami, ya yi musu jawabi, ya ce, yanzu irin barazanar da Ƙuraishawa suka yi muku ya kai irin wannan matsayin, ya firgita ku? Wallahi irin makircin da Ƙuraishawa suke muku, duk yawan shi da zurfi da ƙarfinsa, bai kai irin makirci da ku kuke yi wa kanku da kanku ba in ba ku sani ba. Yanzu kun fito ne za ku yaƙi ‘'yan uwanku, za ku kashe jininku, za ku kori danginku daga garinku, kawai don saboda an samu bambancin addini. Daga nan wurin, cikin waɗanda suke tare da Abdullahi ɗan Ubay ibn Salul, sai su wannan kalmomi na Annabi sallallahu alaihi wasallama suka kama hankulansu, sai suka ga, a'a, to yanzu in ma kai yaƙin nan fa, waɗanda za mu yaƙa, ko da mun yaƙi mun kashe wasu waɗanda baƙi ne, to za mu kashe irin wannan adadin ko fiye da irin wannan adadin na ‘'yan uwanmu, danginmu, jininmu, akan me? Sai suka fasa, suka ce mun janye maganar mu yaƙe ku, wallahi ba wannan magana. Hakan da ya sallama ya yi amfani da wata hanya ta hikima a natse, ya rusa wancan tsari na mushrikan Makka da kuma Abdullahi ɗan Ubay ɗan Salul. Daga nan wurin sai shi ma ya nuna cewa kash, gaba ɗayan nan aika-aika da ɓarna da laifi da zunubin da muka ɗauka akan wannan aika-aika ba, mun daina, mun haƙura. Ya dai faɗa da fatar bakinsa, amma abin da ke cikin ransa yana nan, kuma ya ci gaba da samun hanya da yake samun sadarwa tsakanin shi da mushrikan Makka, ta yadda za a ci gaba da tattaunawa, a ci gaba da samar da wasu hanyoyi, sai dai an kifar da wannan gwamnati ta musulunci, sai dai an kori manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama daga garin Madina. Su suna nasu shirin, sun manta cewa shi ɗin duk abin da za a iya yi an yi a garin Makka. Tun ma lokacin waɗanda suka yi imani ba su wuce a ƙirga su da yatsun hannu ba, amma sai yanzu da ya kafa daula, ya samu runduna, ake ganin cewa za a iya rusawa, in ba dan dai batar basira ba. Ai ka san an ce in basira ta ɓace wa kare, to sai ya daina cizo ya kama tunkuyi. Amma wanda aka yi mishi wancan a irin wancan lokaci, abin bai kai ga cin nasara ba, sai bayan da ya zo ya kafa daula ake ganin za a samu yadda ake so. Ina Ubangiji Allah maɗaukakin sarki wanda shi yake tsare shi, yake ba shi kariya? Gaba ɗaya ba Allah a lissafinsu. Duk wanda ya ce ya cire Allah a lissafinsa, ya koma ‘yan dabarunsa da wayansa da tsiminsa, yana ganin wannan shine mafitarsa, to a har kullum babu inda zai jefa shi sai ramin kaskanci da wulakanci. Allah maɗaukakin sarki ya tsare mu. Abin da ya faru kenan da Abdullahi ɗan Ubay ɗan Salul, da shi da waɗannan mushrikai mutanen Makka. Ya ci gaba da ƙulla abin da zai ƙulla, sai ya ƙyale mutanensu na garin Madina daga cikin Ausu da Khazraju, dan ba za su yi mishi abin da yake so ba. Sai ya koma ya haɗa kai da Yahudawa, domin Yahudawa suna kewaye da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a cikin garin Madina, suna tare da shi, suna yin mu'amala tsakaninsu da shi. Kuma a lokacin da ya zo ya zauna da su, an yi yarjejeniya, an rubuta a rubuce, an sa hannu. Sai dai Yahudu a har kullum in yi maka alkawari, kai dai ka jira ka ga abin da zai faru, domin cikakkun mayaudara ne, cikakkun maha'inta ne. Shi kuma Abdullahi dan Ubay dan Salul ya san su, sai ya koma ya haɗa kai da su ta yadda za a riƙa yin amfani da duk wata gaba da aka samu, duk wata dama ko yaya ta gifta, sai an yi amfani da ita dan a ga an baiwa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama matsala. Amma a duk lokacin da aka yi wannan yunkurin, maimakon yunkurin da aka yi ya baiwa addinin matsala da manzon addinin tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, sai wannan yunkurin ya ƙara wa addinin ƙarfi, ya ƙara bunƙasa shi, ya ƙara haɓaka shi, da gagarar da shi da buwayar da shi a idon duniya gabaki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam a duk waɗannan matakai, idan an shiryo makirci, yakan yi amfani da wata siyasa mai hikima Ta yadda zai kashe wannan wutar, ya zamto abin da aka shirya, wutar da aka kunna ta koma ta ƙona waɗanda suka kunno ta ɗin. Haka abin ya ci gaba da faruwa lokaci bayan lokaci, lokaci bayan lokaci. Wannan a garin Madina kenan. A can garin Makka kuma, tunda Qurayshawa suka ga wannan yunkurin bai kai ga cin nasara ba, sai suka ƙara yin wani shiri da tanaji, suka ƙara ƙulla ɗamara na abin da ya fi wannan tsanani da muni ga baki ɗaya. Abin da suka fara tunani shine su su zo da kansu su tattaro duk waɗanda za su iya tattarowa na masu jin maganarsu da masu bin umarninsu cikin wawayensu da 'yan jagaliyarsu, har ma da su karan kansu. Kowa daga cikinsu ya fito da shi da dukiyarsa da duk abin da ya mallaka na mazaje da tarin makamai, a zo garin Madina a kawo wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bara, a murkushe shi, a bice hasken wannan addini. Irin abin da suka fara kullawa kenan. Kafin su kai ga zuwa da kansu, sun fara turo da 'yan sako waɗanda ake turo su a asirce domin su zo duk wata dama idan sun same ta, to su aiwatar wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da irin abin da su suka kasa aiwatar masa da shi a garin Makka. Ana cikin haka, irin wannan ba wai wani tunani ne ko kuma wani rafkannuwa ake magana ba, tsari ne wanda an rubuta shi, an tsara shi, an yi mishi budget, an kuma fitar da kuɗin domin a ga an kai ga gaci. Amma duk abin da suka shirya, suna shiryawa ne, Allah yana warwarewa. Yayin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu cikakkiyar masaniya akan irin makirce-makircen da Qurayshawa suke shiryawa da kuma irin burinsu da shiri da suke yi na sharri a kansa, sai da ta kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallama cikin dare baya iya bacci. Haka yake kwana baya barci. Al-Imam al-Bukhari da al-Imam Muslim sun ruwaito wani hadisi, hadisin Ummul Mu'minina Aisha, Allah madaukakin sarki ya ƙara mata yarda. Tace wata rana manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da daddare ya kasa barci saboda jin a jikin shi na irin abin da ake shiryawa a kaddamar akan shi. Sai ce ina ma a samu wani bawan Allah na gari cikin sahabbaina ya zo ya yi gadi na a daren yau. Daga shi sai Ummul Mu'mini ne wannan maganar. Ta ce muna zaune ba mu tashi daga inda muke zaune ba a cikin gidan, sai muka ji ana wasa makami a ƙofar gida. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce wane ne wannan? Ya ce Sa'ad ibn Abi Waqqas ne. Ya ce me ke tafe da kai? Ya ce ni kawai na ji ne a raina, ni ina jin tsoron a daren nan akwai yiwuwan wani mummunan abu ya faru da kai ya ma'aikin Allah. Shine na zo domin ni zan yi gadin ka a yau, ka kwanta kai barcinka. A wannan lokaci Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya yi masa Sa'ad ibn Abi Waqqas addu'a, sannan ya kwanta ya yi barci cikin aminci. Wannan ba shi kenan ba, ba kuma a iya wannan daren ba, haka sauran darerayi aka riƙa zuwa har ma aka sa abin ya zama duki. Yau da wane da wane da wane su za su je su yi gadin Annabi sallallahu alaihi wasallam, gobe da wane da wane da wane su za su yi. Haka nan aka riƙa yin aikin karɓa karɓa har zuwa lokacin da Allah mabuwayi da ɗaukaka ya saukar da aya a cikin Alƙur'ani mai girma, ya ce wallahu ya asimuka minan nasi. Allah ya tsare ka yanzu daga dukkan wani mai nufinka da sharri cikin mutane, babu wanda ya isa ya taɓa ka. Maganar ma abin da ake maka na gadi yanzu ka ce a bari. Da daddare wannan ayar ta sauka, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cikin ɗaki ya leƙo ya ce ya ku jama'a masu zuwa su yi gadi na, yanzu Allah ya hutashe ku, ya ce kowa yanzu ya tafi gidansa shi ma ya kwanta ya yi baccinsa, domin shi Allah da kanshi shi zai bani tsaro da kariya yanzu. Wannan haɗari da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya riƙa fuskanta a waɗannan kwanaki na farko-farkon rayuwarsa ta Madina, shekarar farko da ta biyu, ba fa a kansa shi kaɗai ta tsaya ba. Irin wannan ya tsallaka har izuwa ga sauran sahabbansa da suka yi imani da Allah Maɗaukakin Sarki, suka kuma yarda su bi addinin Allah, su taimaki manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Su ma haka irin wannan aka riƙa kai musu bara, aka riƙa kai musu hari, ana kai musu farmaki. Allah Maɗaukakin Sarki yana tsare su. Har sai da ta kai wa Ubayyu ibn Ka'ab, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa yayin da manzon Allah, tsira da amincin Allah su tabbata gare shi, yayi hijira daga garin Makka ya zo garin Madina, lokacin da muka yarda muka karɓe shi, muka yi imani da shi, sai da ta kai ma babu wani a cikinmu da ke iya kwanciya ya bacci face makamansa na jikinsa. Ya ce haka nan da rana, in mun wayi gari, duk inda za mu je da makamanmu muke tafiya, domin a kowane lokaci, a kowane hali, a kowane yanayi ana iya samun wanda zai kawo farmaki domin ya cutar da mu. Ya ku ‘yan uwa mumine masu albarka, idan muka kalli irin waɗannan abubuwa da suka fara faruwa a yanzu, wannan duka sharar fage ne. Duk abin da aka yi Allah ya sani, amma komai Allah ya sa masa lokaci, kuma komai akwai yadda Allah ya tsara zai gudanar da shi. An yi musu irin wannan barazana, an yi musu irin wannan cutarwar har a garin Madina, kuma an haɗa kai ne da 'yan gari na jikinsu waɗanda suke da wani buri nasu na ƙashin kansu na neman wannan kujera ko na neman mulki da sarauta a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sun san idan yana nan to babu abin da zai faru irin wannan a gare su. Sai suka ga bari su haɗa kai da makiya, ko da hakan zai kai ga a cutar da ƴan uwansu, danginsu na jininsu. Sun yarda da wannan dan dai saboda san zuciya da kuma san kai irin nasu. Allah ka tsare mu daga irin wannan hali. Ya ku ƴan uwa muminai, wannan yake nuna mana cewa ashe dukkan wanda ya riƙe addinin gaskiya to kar ya ɗauka cewa shi kenan yanzu ya kai tudun mun tsira. Tunda dai ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai da aka riƙa zuwa ana gadin shi, tunda dai ga sahabbai sai da suka riƙa yawo da makamansu, saboda kuma ba abin da yasa aka ƙi su sai saboda wannan addini, sai saboda wannan imani. Wannan shine kar ka ƙara kar ka rage. A don haka idan ka yi imani na gaskiya to ka roƙi Allah ya tsare ka, ka roƙi Allah ya kare ka, sannan kuma ka ɗauki irin matakan da suka dace da kai. Muna kallon irin halin da muke ciki a yau na yanayin barazana na tsaro. Idan mun yi addu'a to mu ƙara kuma da ɗaukan irin makaman, irin matakan da suka dace da mu, domin mu ga mun tsare kanmu, mun tsare mutuncinmu, dukiyarmu da iyalanmu, har ma da wuraren bautanmu da makarantunmu, kada wani abu mummuna ya afko a cikinsu. Ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mana imaninmu baki ɗaya. Ya ku ‘yan uwa masu albarka, kafin in karkare wannan huɗubar, akwai mutane biyu da suka same ni kafin in shigo masallaci a yanzu. Mutum na farko ya ce yana roƙon ni da ku ga baki ɗaya, yana da wata damuwa ta matsananciyar ciwon kai, wanda an yi duk irin maganin da ake tsammanin za a yi, amma dai abin in ya lafa sai ya dawo. To yanzu ya ce yana roƙon ni da ku kowa ya sa shi a cikin addu'ansa na fatan alkhairi, Allah ya warkar da shi. Allah, babu abin da zai gagare ka ya Allah. Muna roƙonka da tawassuli da sunayenka mafiya kyawu da sibobinka mafiya ɗaukaka. Ya Allah, wannan bawa naka ka bashi lafiya. Ya Allah, ka yaye mishi wannan damuwa gaba ɗaya. Sannan akwai wasu ƴan uwa daga cikin ƴan agajin mu, su ma sun rubuto takarda suna roƙon ni da ku mu sa su a cikin addu'o'i. Akwai wasu ƴan uwa daga cikinsu da suka haɗu da wani jarabawa. Allah Maɗaukakin Sarki ya yaye musu wannan damuwar, kuma Allah ya sa su ci wannan jarabawar. Wannan addu'ar kar mu tsaya a iya nan dan Allah. A duk inda muka samu dama, mima waɗannan bayin Allah addu'a, da wannan mai ciwon kai da waɗannan waɗanda suka shiga cikin damuwa ko wata jarrabawa ta rayuwa, wanda ‘yan agajinmu ne masu aiki don taimakon addini.
Don Allah kar mu manta su a addu'o'inmu. Mu ma Allah Maɗaukakin Sarki ka amsa mana bukatunmu, ka biya mana dukkan bukatunmu na alkhairi, ka yaye mana dukkan damuwarmu. Marasa lafiyarmu gaba ɗayansu Allah ka warkar da su. Waɗanda suke da lafiya, ya Allah ka taimake su su yi amfani da lafiyar wurin yin aikin ɗa'a da biyayya a gare ka. Ya Allah ka zaunar da mu lafiya, ka tsare mana imaninmu, ka kare mana mutuncinmu, ka yalwata arzikinmu, ka rufa mana asirinmu, kar ka bar mu mu zalunci wani. Ya Allah, kar ka ba wani dama ya zalunce mu. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، وخذ بنواصينا للبر والتقوى. اللهم اغفر لنا ولآبائنا ولأمهاتنا وارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اغفر لأزواجنا وذرياتنا ولمشايخنا ولمن علمنا وتعلم منا، وأحسن اللهم إلى من أحسن إلينا. اللهم من أرادنا وديننا وبلادنا وأمننا واقتصادنا وأعراضنا بخير فأجر الخير على يديه، ومن أرادنا وديننا وبلادنا وأمننا واقتصادنا وأعراضنا بسوء فاجعل دائرة السوء عليه، واجعل تدبيره تدميرا عليه، وأشغله بنفسه يا عزيز يا قوي يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اغفر لعبدك الذي بنى هذا المسجد المبارك. اللهم اجعل كتابه في عليين، وارفع درجته في المهديين، واخلفه في عقبه وذريته من بعده في الغابرين، وكل ذريته من بعده ناصرا ومعينا، واجمع قلوبهم وكلمتهم على الدين والبر والهدى يا رب العالمين. اللهم من أصلح لنا مسجدنا هذا فأصلح له حاله في الدنيا والآخرة، وسع عليه في الدنيا رزقه، وسع عليه يوم القيامة مدخله وقبره، يسر أمره واشرح صدره، وأخلف عليه بخير مما أنفق يا سميع الدعاء. اللهم وتقبل من كل من يساهم في عمارة هذا المسجد، ومن كل من يساهم في نصرة دينك يا رب العالمين. اللهم تقبل منهم الحسنات، وكفر عنهم السيئات، واستر لهم العورات، وأمن لهم الروعات، وخفف لهم اللوعات، واهد لهم الذريات، وأخلف عليهم بخير مما قدموه يا سميع الدعاء، يا قريب الرجاء. يا إلهنا، من نقصد وأنت المقصود، ومن نتوجه إليه غيرك وأنت صاحب الكرم والجود، ومن الذي نسأله سواك وأنت الرب المعبود. يا من عليه يتوكل المتوكلون، وإليه يلجأ الخائفون، وبجميل عوائده يتعلق الراجون، ولواسع عطائه وجزيل كرمه تبسط الأيدي ويسأل السائلون. نسألك أن تعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر كيد أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين المسلمين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا سخاء رخاء وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأدم الأمن في ربوعنا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا، واجعل ولايتنا في من خافك واتقاك واتبع رضاك يا رب العالمين. اللهم برحمتك عمنا، واكفنا شر ما أهمنا، وعلى الإيمان الكامل بالكتاب والسنة توفنا وأنت راض عنا، برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام يا رب العالمين. أنت خلقتنا ونحن عبيدك، ونحن على عهدك ووعدك ما استطعنا، نعوذ بك من شر ما صنعنا، نبوء لك بنعمتك علينا ونبوء بذنوبنا، فاغفر لنا فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. فاقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعلهن الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا مبلغ علمنا، ولا منتهى آمالنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل اللهم الجنة هي دارنا وقرارنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. إلهنا يا شافي كل مريض، نسألك أن تشفي مرضانا ومرضى المسلمين.
وأن تغفر لموتى المسلمين أجمعين يا رب العالمين، وأن تحسن عاقبتنا في الأمور كلها، وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك حسن الخاتمة. اللهم اختم لنا بخاتمة السعادة، واجعلنا ممن كتبت لهم الحسنى وزيادة برحمتك يا أرحم الراحمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين.